Dan na tabbata duk abin da ake ciki kin sani.
Amma zan bi ta a yadda take tafiya da ni. Ba zan nuna mata na san komai ba har sai na ga iya gudun rawanta sannan.
Lafiya lau. Anti Sira, ina son zan zo zaki bani shawara ne.
Wannan aikin ki ne daga yau sai yau, kar ki ƙara barinta ta zauna a cikin falon nan, kar ki ƙara ƙyale ta ta shigo cikin falon. Ni na gaya miki, umarni na bayar.
Kaga, ko dai in je in kira maka ɗan lele ya zo ya taya ka hira ne.
Eh, ai dole ki yi haƙuri, ki zauna da ‘yarki don ki bata tarbiyya, ki bata ilimi na addini da na boko, amma ba ki zauna ki dinga yin irin wannan abubuwan.
Insha Allahu Allah zai kawo ɗauki a cikin wannan al'amari. In Allah ya da ki haƙuri.
Haba Yusra, ko me a ce in yi haƙuri, in yi haƙuri, ina zan saka rayuwata? Abin ya yi min yawa, ba zan iya ba ne.
Ki bar wannan zancen.
Wannan ta cutar da ni. Ta ci amanata, ta lalata min shirina. Ita ce ya kamata ta fara mutuwa kafin wani. Ta dinga zuga ni akan cewa Bashir baya haihuwa. Wallahi, tallahi ba zan taɓa ƙyale ta ba.